إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 3 ga Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444 daidai, wanda ya zo daidai da 29 ga watan 10 shekara ta 2022 miladiya. A yau muka saba amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi a bisa tsari na Alkur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama akan fahimtar magabata na ƙwarai. Idan 'yan uwa na biye da mu, wancan sati da ya gabata mun tsaya akan wata tambaya doguwa da muke amsawa, wanda wani bawan Allah ya tambaya akan yayi sallan asuba bai samu yayi raka'atul fajri ba, raka'o'in guda biyu da ake yi. Da ya tashi zai yi, yana idarwa sai a wanda ya jagorance su sallah sai ce muna bin mazhaban Malikiya ne, ya kamata ya bari sai rana ta fito tukunna sannan sai ya rama wa'innan raka'o'i biyu. Muka ce eh, hakan ma ya halatta. Wanda malamin da ya gaya mushi haka din ba kuskure ba ne, haka din ya halatta. Amma kuma abin da ya shi ma ya halatta, ana idar da sallah din in kai istighfari sai ka tashi ka kawo raka'o'in nan guda biyu, ba lallai sai ka bari sai ranar ta fito ba. To shi ne a ƙasa yake tambaya, shin wajibi ne, dole ne mutum ya bi mazhaba? Sannan idan ga hadisi ƙarara na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta, mutum zai bashi ya bi mazhaba ne? Kuma sannan wanda ya bi mazhaba ya yi laifi ne? To mun fara amsa wannan tambayoyin, muka faɗi maganganun wa'innan malamai guda huɗu wanda su suka fi shahara. Dukkansu kowa ya ce kar a yi koyi da shi, in aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a aje maganarsa, a yi riko da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muka ce saboda ba kowane malami ba ne ya ihada ya kewaye dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har muka ba da misalin Imamu Malik na ɗalibin shi Ibn Wahab, wanda ya ji Imamu Malik rahimahullah ya ba da fatawa akan cewa ba dole sai mutum ya tsefe 'yan yatsun kafa ba. Daga baya ɗalibin ya same shi ya ce akwai hadisi, hadisin ya tabbata, kuma ya karanto ma Imamu Malik hadisin. Tun daga ranar Imamu Malik ya canza fatawarsa. To kaga ba lallai ba ne sai malami ya ihaɗan hadisai. Shi yasa aka samu wa'innan mashabobi ɗin wanda za mu ji tarihinsu. Mun ji dai maganganun kowanne daga cikinsu, wanda mun tsaya akan magana na ce na ƙarshen su shine Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin guda hudun da suka fi shahara, wanda kowanne za mu ji yaushe aka haife shi, yaushe kuma ya rasu. Mun ji dukkansu. Ya ce la tuqalliduni, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce kar ku yi riko da magana ta, wala tuqallidu Malikan, kar ku yi riko da maganar Imamu Malik, wala Shafi'i ko Imamu Shafi'i, wala Al-Auza'i ko Imamu Al-Auza'i, wala Thauri ko kuma Imamu Sauri. Ya ce wa khuz min haisu akhazu, in kun san inda suka samo dalilin su kuma ku samo daga wurin. Amma idan mutum ba zai iya ba, babu laifi dan ya bi mashaba. Mutum ba zai iya ɗaukan littafi ya yi karatu ba, to babu laifi dan ya bi wata mashaba daga cikin mashabobi da muke da su. To sai a tarihin wa'innan mashabobin, yaushe aka fara yin mashaba a cikin addinin Musulunci? A mashaba ko mashabobin nan sun bayyana ne a ƙarni na biyu bayan hijira, bi ma'ana shekara 200 bayan hijira ko 100 da wani abu bayan hijira, 150 haka, daga nan wuraren suka fara. Kuma a garin Makka aka samu akwai Sufyan bin Uyaina, wanda shine mai ba da fatawa, shine mujtahidi a wannan lokacin. A Madina aka samu Imamu Malik, a Basra aka samu Alhassan al-Basri, a garin Kufa aka samu Abu Hanifa da Sufyanu Sauri, a Sham aka samu Imamu Al-Auza'i.
A Misra aka samu Imamu Shafi'i da Imamu Lais bin Sa'ad. A Naisabur aka samu Ishaq bin Rahawai. A Bagadad aka samu Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Dawudu Zahiri da Ibn Jarir Tabari. To dukkan wa'innan da muka lissafa mashabobi ne, sai dai sauran mashabobin an daina jinsu. Malam ce walam yabqa minha illa al-mazahib al-arba'a al-mashhura. Babu wanda ya saura wanda aka fi sani yanzu sai mashabobin nan guda huɗu wanda suka shahara a duniyar musulunci. Mashaba ta farko shine mashaban Imamu Abu Hanifa, wanda duk ya girmu su Imamu Malik. Imamu Malik ke biye mishi, sai Imamu Shafi'i, sai Imamu Ahmad. Shi Imamu Abu Hanifa sunan shi An-Nu'man bin Sabit. An haife shi hijira na da shekara 80. Bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shekara 80 aka haife shi. Sannan ya rasu shekara ta 150 bayan hijira. Shi ɗan garin Farisa ne. Sannan kuma yana daga cikin tabi'ut tabi'in, bi ma'ana ya yi rayuwa da waɗanda suka yi rayuwa da sahabbai. Wa huwa imamun ahlur ra'ayi, shi shugaba ne jagora kuma ma'abocin ra'ayi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi fahimta mai ƙarfi, yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa wurin fitar da hukunci akan abin da bai samu aya na Alƙur'ani ba ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba shi fahimta, ya ba shi fiƙihu sosai. Asalin shi shi mutumin Iraki ne, kuma ya koyi karatun fiƙihu daga wurin Hammad bin Abi Salma, shi kuma ya koya daga Ibrahimun Nakha'i, shi kuma Ibrahimun Nakha'i ya koya daga wurin Abdullahi dan Mas'ud. Kaga kenan yana da silsila, yana da can mai ƙarfi zuwa ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Imamu Abu Hanifa. To daga nan kuma shi ma ya koyar da ɗalibansa. Duk abin da bai samu hadisi a kai ba sai ya amfani da fahimtarsa. To kuma za mu ji a ina suka samu haka. Hakan yana da asali. In mutum bai samu aya ba, bai samu hadisi ba, babu ijma'in malamai, babu ƙiyasi, to ya mutum zai ya fitar da hukunci? Sai mashaba na biyu, ita kuma mashaban da ake jinginawa zuwa ga Imamu na Malik bin Anas al-Asbahi. Shi kuma an haife shi hijira na da 93, sannan ya rasu hijira na da 149. To Imamu Malik shine Imamu Darul Hijira, shi a garin Madina ya rayu. Sannan daga cikin abin da ya gina ainihin mashabansa akan Qur'ani da hadisi da ijma'i da qiyasi da kuma wa amalu ahlul Madina, wa amalu ahlul Madina. Imamu Malik daga cikin abin da yake kafa hujja da shi, aikin da 'yan garin Madina ya zo ya samu suna yi. To in bai samu hadisi ba, bai samu aya na Alkur'ani ba, to yana amfani da aikin mutanen garin Madina, sai ya kafa hujja da shi a matsayin shi na mujtahidi. To kaga idan ya kafa hujja da aikin mutanen Madina, sai aka samu kuma a can akwai wani hadisi wanda ya saba ma wannan, dole a bar fahimtar shi a ɗauki wancan hadisin. Shine abin da ake so yanzu mutane su fahimta. To wannan akan shi ya gina mashabobin shi da su saddu zari'a, toshe kafan barna, da su istihsan da almaslahatul mursala da makamantansu a ilimi na fikihu. Sai na ukunsu shine Imamu Shafi'i, shine ake kira Muhammad bin Idris ash-Shafi'i. Shi kuma an haife shi hijira na da 150. Kaga ma shekarar da Abu Hanifa ya rasu, shekarar aka haifi Imamu Shafi'i. Ya rasu hijira na da 204. Shi kuma Imamu Shafi'i ya rayu a garin Makka ne. Ya koyi ilimin fiqihu da ilimin ulumul Qur'an a wurin malamai daban-daban daban. Sannan kuma ya koyi karatu a wurin Imamu Malik. Ya koyi karatu a wurin Imamu Malik. Ya je garin Madina, bai samu ganin Imamu Malik ba, sai ya tambaya wani littafi ne na Imamu Malik, aka bashi Muwatta, Muwatta ta Imamu Malik. Imamu Shafi'i kafin a wayi gari ya haddace Muwatta na Imamu Malik gabaki ɗaya. Ko da washe gari suka haɗu da Imamu Malik, ya ce ya zo karatu wurin Imamu Malik. Imam Malik ya sa aka gabatar mai da littafi, ya ce mashi ai tun jiya da daddare ya riga ya haddace littafin ma. Kaga Allah maɗaukin sarki ya bashi kaifin basira. Yana daga cikin wa'inda suke masu ƙarfin hadda a cikin malaman mashabobin nan. To shi ma yana da mashaban shi, yana da kuma ra'ayin shi wanda ya ba da fatawa a kai. To wa'innan Su ne shine na uku, sai kuma Imamu Ahmad bin Hanbal wanda shine na hudunsu. Shi kuma an haife shi hijira na da shekara 100 da ainihin 64, ya rasu a hijira na shekara 241. To abin da nake so mu gane shine kaka dukkan su an haife su a karnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne mafi alkhairin karni, wanda duk wani ibadan da ba a samo shi a wannan lokacin ba, to a yanzu ba zai taba zama ibada ba. Kagan dukkan su sun rasu hijira ba ta kai shekara 300 ba, tunda Imamu Ahmad bin Hanbal shine na ƙarshe kuma ya rasu hijira na 241. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin mutane su ne wanda suka rayu da ni, sahabbai, sai wanda suke biya musu tabi'ai, sai kuma wanda suke biya musu tabi'ut tabi'in. To don haka in mutum bai da ilimin da zai ɗauki littafi ya duba hadisi ko ya duba fatawa, babu laifi in ya riko da ɗaya daga cikin wa'innan mashabobin. Ce a kamar nan mu a ce muna bin mashaban Imamu Malik. To ko da muna bin mashaban Imamu Malik, in dai kana da karatu, kana da fahimta, kaga hadisin da ya saba ma wata fatawa da mashaban Malikiya suka yi, zaka iya aje mashaban ka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To me yasa idan ba su samu hadisi ba ko ba su samu aya ba suke ba da fatawa da fahimtar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su? Dalili shine Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aike Mu'az bin Jabal zuwa garin Yaman don ya yi da'awa, ya kira mutane, manzo sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, ya ce: "Kaifa taqdi idza arada laka qada?" Ya kai Mu'azu, idan ka tafi garin Yaman, in za ka yi hukunci, wani abu ya bijiro maka, ya za ka yanke hukunci? Ƙala, sai Mu'azu bin Jabal ya ce: "Aqdi bi kitabillahi, zan yi hukunci da littafin Allah." Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa in lam tajid fi kitabillahi, in baka samu hukuncin a cikin littafin Allah ba fa?" Ƙala, sai Mu'azu bin Jabal ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Fa bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah, zan yi aiki da sunnarka." Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce mishi: "Fa in lam tajid fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wala fi kitabillah, yanzu in aka kawo maka wani hukunci baka samu hukuncin a Qur'ani ba, baka samu a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba?" Ƙala, sai Mu'azu bin Jabal ya ce: "Ajtahidu bi ra'ayi wala alu." Ya ce zan yi ijtihadi da ainihin ra'ayina, ba zan karkata ba. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sadrahu faqala, sai Annabi sallallahu alaihi ya taba ƙirjin Mu'azu, sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi waffaqa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lima yarda rasulullah." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya datar da ɗan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga abin da Allah yake so, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda da abin. To wannan shi yake nuna mana cewa ashe babu laifi, su ba laifi suka yi ba su wa'incan malaman. Ba lallai ba ne Imamu Shafi'i ya ba da fatawa, in bai samu hadisi ba ya ba da fatawa, kuma daga baya a samu hadisin da ta saba ma fatawar shi. Ashe ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne Imamu Ahmad bin Hanbal ya ba da fatawa, daga baya a samu hadisin da ya saba ma fatawarsa. Dole a aje fatawar a ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To don haka ba laifi ba ne in mutum ya yi riko da mashaba, sai dai in aka samu hadisi ya saba ma maganan wannan mashaban, to yanzu dole a aje mashaba a ɗauki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine takaitaccen bayani game da mashaba a addinin Musulunci. To sai tambayar shi ta cewa din za a yi sallan raka'atanil fajri ko raka'atal fajri idan an idar da sallah baka sami yi ba, ka tashi ka yi. Sai muka ce eh, za a iya yi. Idan muka duba cikin littafin Bughyatul Mutatawwi fi Salati Tatawwu, za mu same shi a ina ga shafi na 28. Shafi na 28 ya fara magana game da abin da ya shafi raka'atul fajri. Ya ce abu na shida daga cikin abubuwan da lissafo, man fatatu raka'atul fajri, wanda raka'o'in nan guda biyu suka kubuce mishi. Mala ce yushra'u liman fatathu raka'atul fajr an yusallihi ma ba'da salatil fajr mubasharatan. An shar'anta ga wanda raka'o'in nan guda biyu suka kubuce mishi. Ila ka makara kafin ka zo masallaci, baka yi a gida ba, kuma kafin ka zo masallaci an tada sallar asuba. To yanzu in ka shigo ka bi sallar asuba. An yusallihi ma ba'da salatil fajr mubasharatan.
Kana idar da sallan asuba aka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka ce astaghfirullah, astaghfirullah guda uku nan, sai ka tashi ka kawo, ko kuma ma kai azkar ɗinka sai ka tashi ka kawo. Domin ba a haɗa sallah da sallah sai ka yi magana. To astaghfirullah da zaka ce shikenan ka raba tsakanin sallah da sallah. To liman na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya idar da sallan asuba, to babu laifi in ka ce astaghfirullah, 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 sai ka tashi sai ka kawo raka'atul fajr ɗinka guda biyu kamar yadda aka saba. Raka'an farko qul ya ayyuhal kafirun, raka'a nabi qul huwallahu. In baka karanta su ba kuma kowace sura a cikin Alqur'ani ko aya zaka iya karantawa. Aw ba'da dulu'i shams, ko kuma mutum ya bari sai bayan rana ta fito. Kaga fatawar malamin can da ya bashi kaga yayi daidai. Dama ko ana ijarwa ka tashi ka kawo, ko kuma ka bari sai rana ta fito sai ka tashi ka rama. Hadisi ya tabbata daga Qais bin Qahad, ya ce wata rana annahu salla ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subha, ya zo ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama sallan asuba. Walam yakun raka'a raka'atay al-fajr, kuma da ya zo ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah bai yi wannan raka'o'in guda biyu ba. Falamma sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sallama ma'ahu, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan da sallah shi ma ya sallama. Summa qama, sai ya miƙe, faraka a raka'atay al-fajr, sai ya sallaci raka'o'in nan guda biyu wanda suka kubuce mishi. Yace wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yanzuru ilaihi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallon shi ya tashi yayi. Falam yunkar zalika alaihi, manzo Allah bai ce mai me yasa kai ba. Dama sunna abu uku ne, ko dai magana ko aiki ko kuma shiru, iqrar. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ta zama qauliyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi kaza, ko ta zama fi'iliyya, a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace, ko kuma at-taqriri, sunna wacce take ta tabbatarwa, shine sahabi ya zo yi abu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah ya shiru bai yi magana ba, to wannan shirin ya tabbatar da cewa wannan abin daidai ne. To kaga kenan ashe zaka iya ainihin ramawa, ana idar da sallah sai ka tashi ka kawo raka'atul fajr idan ka baka yi ainihin laifi ba. Haka shi ma wancan malamin da ya ce maka sai rana ta fito babu laifi, akwai maganganun malamai akan haka. Wallahu ta'ala a'lam. To sai tambaya ta gaba wanda za mu tashi yau kenan. A mai tambaya ke cewa assalamu alaikum, Allah ya saka maka da alkhairi. Wa alaikum assalam, amin, tare da mu gabaki ɗaya, Allah ya ji kan iyaye, amin. Ya ce a karatun malam na ranar Juma'a ya ce idan ka cuci wani kuma kana so ka biya shi, amma yana tsoro yadda zai fuskance shi, to yadda zai fuskance shi ya gaya mishi, ya ce to malam ya ce ya halatta mutum zai iya yi masa sadaka. Tambaya na a nan ya ce shin idan arne ne ka cuta fa, shin za ka iya yi masa sadaka ko dai ko da in ya mutu, ko ya mutu, in ya mutu dai shi kenan. To ai da musulmi da wanda ba musulmi ba duka duk wanda ka cuta sai Allah Maɗaukakin sarki ya sakanka mushi. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin mai ban tsoro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi babu wani dan aljanna da zai shiga aljanna akwai haƙƙin dan wuta a wurin shi sai an kwato mishi. Babu dan wutan da zai shiga wuta akwai haƙƙin dan aljanna a wurin shi sai an kwato mishi. Ina kana tunani ai arne ne ko ya ai ba musulmi ba ne, bari shi kenan tun da ka cuce shi. A'a, ko da zai shiga wuta za a karɓa mai haƙƙin shi a wurinka. Za a karɓa mishi haƙƙin shi a wurinka. Don haka da musulmi da wanda ba musulmi ba haramun ne a cuce su. Shine hudubar da muka yi jiya. Allah maɗaukin sarki da kanshi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Lallai na haramta zalunci a kaina, in ji Allah Maɗaukakin sarki, kuma na sanya shi a tsakaninku ya zama haramun, kada ku yi zalunci. Muka ce dama zalunci ya kasu kashi uku, ko dai mutum ya yi zalunci kanshi ta hanyar shirka, wanda shine babban zalunci da Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, ko kuma mutum ya zalunci kanshi ta hanyar zunubi, ta hanyar aikata sabo. Duk wanda yake aikata sabon Allah yana zaluntan kanshi ne.
Sai na uku shine mutum ya zalunci dan uwan shi ta hanyar ci mushi mutunci ko zuban mushi da jini ko kwatan wani haƙƙin shi. To kaga wannan yana cikin riƙe haƙƙin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha yi masahabbai magana, ya ce duk wanda ya kasance ya zalunci dan uwan shi, ya yi ƙoƙari ya maida wannan abin kafin wani yini ya zo wanda ba kuɗi, ba dirhami, ba dinari, ba dala ko naira da zaka biya shi. Dole aikin lada ne ko aikin zunubi da shi ne za a yi biya bashin da ake bin mutum. To don haka ko da mutum ba musulmi ba ne, ka yi ƙoƙarin yadda za ka maida mushi da wannan haƙƙin nashi da ka ɗauka. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, don Allah ina da tambaya, ina son ka amsa min malam insha Allah. Ya ce tambaya na shine, menene hukuncin mai wasa da sallah, baya yin sallah sai idan ya ga dama kenan? Ya ce akwai wani lokaci ma a shekara bai wuce salloli guda 20 ya yi ba. To yaya matsayin shi yake? Matsayin shi yana cikin hatsari babba, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin wa'innan suna nan, Allah Maɗaukakin sarki ya musu wata tanadin wata azaba. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, sai Allah ce fa sawfa yalqawna ghayya. Yace sai aka samu wasu mutane suka maye a bayan annabawansu, suna tozartar da sallah, suna bin sha'awa da son ransu. Allah maɗaukin sarki ce to da sannu in ba su bari ba za su haɗu da fishin Allah da wata irin azaba. To kaga ba ana maganar ma wanda baya sallan ba ne ga baki ɗaya, shi wancan dama hukuncin shi daban. Ana nufin wanda yake wasa da sallah. Shine Allah maɗaukin sarki yake cewa fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata. Su waye ya Allah? Ce allazina hum an salatihim sahun, su ne wanda suke jinkirta sallah daga lokacinta ko kuma su yi wata su bar wata. Shi yasa daga cikin malamai magabata wani ya ce allazina yu'akhiruna salata an waqtiha, su ne ga lokacin sallah sai su jinkirta lokacin sallan su ki ba tare da uzuri ba. To kaga kenan jinkirta yin sallah da yin wata sallar a bar wata yana daga cikin mutum zai iya haɗuwa da fushin Allah madaukakin sarki. Ballantana wanda yake barin sallar sai ya ga dama. Bawan Allah, baka yi sallah ba haka kawai ba uzuri, me kake tunani in mutuwa ta ɗauke ka a wannan yin da baka yi sallah ba? A matsayin me zaka je wa Allah madaukakin sarki? Kuma sallah nan ita ce ginshiki fa. As-salatu imaduddin, ita ce ginshikin wannan addinin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci kawai barin sallah. Sallan nan ita ce ta kare ka daga shirka, ta kare ka daga kafirci. To kaga ko akwai mummunan hatsari akan wanda yake barin sallah. Kai balma malamai sun yi saɓani. Akwai fa wanda malaman da suke gani ya fita daga musulunci, akwai malaman da suke gani a'a, tunda bai jayayya ba, bai ce sallar ba wajibi ba ne, yana nan a ciki, sai dai yana ya zama mai wasa da sallah. Suka ce to irin shi ma ba za a bashi aure ba. Kai in ya rasu ma kada mutane masu mutunci su je janazan shi. In aka tabbatar baya yin sallar, yayi wata ya bar wata, kar a ga mutane masu mutunci ma sun halarci janazan shi, saboda ya zama darasi ga sauran mutane. Za a mai sallah, za a binne shi a makabartan musulmi, tunda bai ce sallar ba wajibi ba ne. Da mutum ya ce sallah ba wajibi ba ne, to wannan ya fita daga addinin musulunci. To shi kanshi wanda yake wasa da sallah malamai sun yi kashi biyu. Wasu suna gani kai tsaye kawai ya bar musulunci, wasu suka ce a'a, bai bar musulunci ba, tunda bai ce sallar ba wajibi ba ne, sai dai baya yin ta. Su wa'incan suka kafa hujja suka ce a gashi wa'inda suka ainihin ce ba za su ba da zakka ba bayan rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zakka suka cire daga cikin sallah, tunda duk ayin da ta zo Allah madaukin sarki sai ce wa aqimus salata, sai ce wa atuz zakka. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu sai aka samu wasu mutane suka ce su ba za su ba da zakka ba. Me yasa? Suka ce ai manzon Allah ne aka ce ya karɓi zakka sallallahu alaihi wasallama, shi aka ce ma khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Sai shi kuma sayyidina Abubakar ana nada shi khalifanci, sai ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Yace ni kuma na rantse da Allah, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Duk abin da ko aka ce za a yaƙi mutum to babban laifi yayi. Yace da a ce ko da igiya ne suke bayarwa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin zakka, yanzu suka ce ba za su bayar ba, to zan yaƙe su. To zakka ma kenan, to ina kuma ga wanda sallar Baya yi. Kaga su ma sun raba tsakanin sallah da zakka, suka ce za su yi sallah amma ba za su ba da zakka ba. To shi kuma wannan sallar ne yake wasa da ita. Don haka akwai hatsari mai girma. Kuma mu sani sallar nan fa ita za ta dinga zuwa tana ɗebe maka kewa a cikin kabari. Sallah da kake gani ita ce za ta zo ta ɗebe maka kewa a cikin kabarinka. Har akwai ruwayan da ta nuna cewa har mutum zai dinga cewa, ya kai wannan wanda ka zo ka taya ni hira, ga lokacin sallah fa yayi, rana ta kusa faɗuwa. Sai ya ce, ai ni ne sallarka da kake yi a duniya, ni na zo in ɗebe maka kewa a cikin kabarinka. To ina kuma ga wanda baya yin sallah? To hakika rashin yin sallah yana daga cikin kaba'irai, bi ma'ana manyan zunubai da sai mutum ya tuba. Kaga shi yasa mazhaban Malikiya su suka ce ma in ka tuba din ma za ka yi ta sallar, kai ta ramawa har sai ka gamsu a zuciyanka cewa ka rama, baka da shakka. Wasu malamai suka ce kuma wannan ya fi ƙarfin ramawa, istighfari za ka yi ta yi har ka bar duniya akan sallolin da baka yi ba. Daga inda ka yi nadama, hankalinka ya dawo, ka ci gaba da sallah, shikenan. Sauran kuma kai ta neman gafaran Allah har ka bar duniya. To Allahu ta'ala a'lam. Shi yasa barin sallah, wasa da sallah yana daga cikin mummunan zunubi a cikin addinin musulunci. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, tambaya na shine sallan jam'i ne, mun riski liman sujadan kabali ya kama shi. Sujadan kabali shine liman zai yi sujadar kafin ya sallama. To kaga kuma kai kuma in ana bin ka sallah ba za ka tashi ba sai ka bi liman tukunna, tunda liman bai sallame ka ba, bai sallama ba. To ya ce liman mun same shi kabaliya ta kama shi, sujadar da ake yi kafin sallama. Ya ce sai muka bi shi muka yi kabalin tare da shi liman. To bayan ya yi sallama sai muka tashi muka cikita sallanmu. Shin akwai abin da za mu yi bayan mun kammala namu sallan? A'a, ba abin da za ku yi. Ai kun riga kun yi kabaliya. Eh, ba abin da za ku yi. Dama ba adiya ne, inda ba adiya ne in liman ya sallama to sai ka tashi ka ciko abin da ake bin ka, to sai ka yi ba'adiyanka daga ƙarshe. Amma ita kabaliya dama za ka bi liman tunda bai sallame ka ba. Dama yana gama tahiya za ku ji ya ce Allahu akbar, ya tafi sujada, to sai ka bi shi. To ana idarwa sai ka tashi ka kawo abin da ake bin ka na sallah, shikenan ba komai a kanka. Amma in ba'adiyya ne shine ba za ka bi liman ba, zai yi sallama kai kuma ka ciko abin da ake bin ka sai kai ba'adiyyan kai ma, domin duk abin da ya shafi liman ya shafi mamu. Mafi yawanci a sallah duk abin da ya shafi liman ya shafi mamu, ba duka ba ne. Kaga idan alwalan liman ta karye bai shafi mamu ba, amma in ba'adiyya ta kama shi ko kabaliya ta kama shi duka ya shafi mamu. To don haka ba komai akan ku tunda kun riga kun bi liman yayi kabaliya tare da ku. Da dai ba'adiyya ne to da shine za ku bari sai bayan kun idar sai ku ciko. Wallahu ta'ala a'lam. Wanda mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya karawa rayuwa albarka da ilimi mai albarka, amin, tare da mu gabaki ɗaya. Ya ce malam, ina barin addu'a a wajenka da yan uwa musulmai, Allah ya bani mace ta gari. Ya ce wallahi ina buƙatan aure. To Allah ya baka, Allah ya baka, sai kai ta addu'a, kai ta addu'a. Sannan shi ma akwai wani bawan Allah kafin misallan nan ya ce bayan Allah su sanya shi addu'a. Muna roƙon Allah ya biya ma kowa bukatun shi na alkhairi, wanda suke cikin kunci Allah ya yaye musu. Ya Allah muna roƙonka kamar yadda muke addu'a, duk wanda yake ma Allah sujada yana da wata buƙata, Allah madaukin sarki ya biya mushi. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya yake ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi, amin, gaba ɗaya tare da mu. Ya ce malam, ni ne a wurin aiki na lokaci bayan lokaci ana tura ni extra service kuma ana ba mu allowance domin haka, amma wata rana an taɓa ba mu sai na fahimci an ƙarfi kuɗin daga hannun 'yan uwana ma'aikata wanda extra service da muka yi ya shafe su. To malam, waɗansu a cikin wanda aka saka su tara kuɗin, wato su su je sauran wurin mutane su kakkarɓo kenan, wasu ba su ba da ba don ransu suka bayar ba. To ya halaccin wannan kuɗin? Halaccin shi haramun dai. Haramun ne wannan.
Ya za a wurin aiki an ba mutane haƙƙinsu kuma ku bi ku ƙwace? Wannan haramun ne gaskiya, haramun ne. Haramun ne kai tsaye, babu wani kokonto a ciki. Tunda haƙƙinsu ne. In ba haƙƙinsu ba ne, me yasa kuka bari aka ba su duka kuɗin? Sai takarda ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, akwai abin da ake faɗa idan ana tada iƙama? Ba abin da ake faɗa in ana tada iƙama sai abin da ladan yake faɗa. Sai dai wurin hayya alal sala da hayya alal fala shine kawai. Idan ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Idan ya ce ashhadu an la ilaha illa, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illa. Ba za ka ce wahdahu la sharika la ba, ba haka ladan ya ce ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa. Da kiran sallah da iqama duka abu ɗaya ne. To don haka in ladan yana ta da iqama ya ce ashhadu an la ilaha illallah, kuma sai ku ce ashhadu an la ilaha illallah. Dama ɗaya zai faɗa. In ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma sai ku ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ya ce hayya ala sala, sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, la haula wala quwwata illa billah. Qad qamatis salatu, qad qamatis sala. Ko kai shiru ko ka maimaita. Akwai malaman da suka tafi za ka yi shiru, qad qamatis sala, qad qamatis sala. Akwai malaman da suka tafi suka ce to za ka maimaita duka, kai ma yanda ladan ya ce qad qamatis salatu, qad qamatis sala, sai ka ce kai ma. In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. In ya ce la ilaha illa, kai ma ka ce la ilaha illa. Wannan shine abin da ake faɗa. Kamar yadda na kiran sallah yake, haka na iƙama yake. Sai dai na bayan iƙama babu addu'a. Na kiran sallah shine akwai addu'a. Babu wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bayan iƙama. Amma bayan kiran sallah, tsakanin kiran sallah da iƙama lokaci ne daga cikin lokaci masu tsada na karɓan addu'a. Wallahu ta'ala a'lam. A sai takarda ta gaba, mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, ya kake? Lafiya kalau, alhamdulillah. Ya ce ina tambaya akan wanda ya sata dabba ko kuɗi ya yi sadaka da shi. Subhanallahi. To ai wannan babu sadakan, laifin satan na nan kuma sadakar ba ta yi ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutumi ba, wanda zamanin da ana tafiya garin Makka a kafa, ya ce gashi ya zo ya yi doguwar tafiya, ya zo gaban Allah Maɗaukakin sarki, gaban ɗakin Allah, ya ɗaga hannu, ya ce gashi ash'asa akbara, ga ƙura a jikin shi na alaman tafiya, kuma ya muddu ya daihi ila sama, ya ɗaga hannun shi sama yana ya rab, ya Ubangiji, kai mun kaza, kai mun kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai dai kash, wa mat'amuhu haramun, abincin da ya ci haram ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da ya sa haram ne, wa ghuzziya bil haram, kai da haram aka ci yadda shi ma, kuma da haram yayi guzuri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna yustajabu lahu, ta yaya Allah zai karɓa masa? Domin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Da haka kuɗin da aka yi sata, aka yi aiki ko a gina masallaci ko a ba da sadaka, babu lada, babu lada. Kuma hukuncin sata yana nan akan mutum. Bi ma'ana Allah zai tambaye shi in bai mai da wannan haƙƙin da ya ɗaukan wa mutane ba. Wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya na gaba yake ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace ga tambaya kamar haka malam, idan ka zo ka sami sallar isha'i raka'a biyu sai aka sallame, idan ka tashi za ka rama, za ka karanta Fatiha da sura ne ko Fatiha ne kawai a ɓoye? Wannan an so shi mun ta amsa irin wannan. Muka ce kala biyu ne. Muka ce za ka iya bin na mazhabanmu na Malikiya wanda shi mutane suka saba da shi. Muka ce ruwayoyi ne guda biyu, da faqdu da fa'atimmu, da kurama da kuma kucika. In aka ce kurama shine in aka yi ka samu raka'a biyu, shine wanda liman ya yi shiru ko aka karanta Fatiha Fatiha kawai. In ka ɗauki na mazhabanmu na Malikiya, kana tashi sai ka karanta Fatiha da sura a bayyane, kai ruku'u, kai sujada, ka ƙara tashi ka karanta Fatiha da sura a bayyane. Wannan shi aka saba da shi. To fa'atimmu kuma ita ruwayar kuma ita tafi inganta.
Wanda aka ce ku cika sallah, yanzu ko da ka samu fatiha fatiha kawai da liman, yanzu wannan su ne na farkonka. In ka tashi za ka ci ko za ka ƙara kawo fatiha fatiha ne kawai asirce. Za ka kawo fatiha fatiha ne kawai asirce, shikenan kuma sallah ta yi, kuma shi ya fi inganta. Shi ya fi inganta, sai dai wancan muka fi sabawa da shi na cewa ka tashi ka kawo fatiha da sura, fatiha da sura, shine faqdu kenan, karama abin da ya kubuce maka. Akwai kuma fa'atinmu, yanzu ka samu biyu ne zaka ci ko biyu. To duk wanda kaga mutum yayi babu laifi insha Allah. Sai dai malamai sun fi inganta wannan na cewa zaka tashi ka kawo fatiha fatiha kawai asirce, sai dai kuma wancan ya fi shahara. Amma kuma wannan ya fi inganta. Amma duk wanda mutum yayi ba za a zarge shi ba, ba za a ce mutum yayi laifi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambaya ke ce assalamu alaikum malam, ga tambaya na kamar haka. Ya ce kaman ana bin wani musulmi bashi ne ko yana bin wani bashi, kuma sai ya ji labarin mutumin ya mutu, kuma baka san ɗan uwansa ba, ya za ka yi malam? To a nan kai tsaye za ka yi sadaka da kuɗin ne, in baka san magadansa ba, gashi kuma yana bin ka bashi, to gashi kuma ka samu kuɗin da za ka biya bashin, a nan sai ka yi sadaka da shi. In baka san ko ɗaya daga cikin magadansa ba, to sai ka yi sadaka, Allah maɗaukin sarki zai kai masa ladan insha Allah. Sai mai wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ce malam, tambaya ta shine, shin mala'ikan mutuwa da yake karɓar ran rayukan ɗan adam mutane shine yake karɓar ran aljanu? Shine mana, duk abin da yake da rai ma shine wanda kuma da ake cewa azra'ilu, babu wanda ya san sunan shi, ba haka ba ne, ba wanda ya san sunan shi, ba hadisi da ya inganta cewa ga sunan shi. Allah mala'ikan mutuwa ya kira shi, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Allah ya kira shi malakul maut, sunan shi kenan, shi sunan shi kawai mala'ikan mutuwa. In ya zo shi kenan ka tafi kawai, yawa, ba jira. Ko aljani ne ko ma wane ne, rayukan suna hannun shi. Shi ma da ƙarshe za a ce ya ciro ran shi. Shi ma Allah maɗaukin sarki sai ya zo ya gama zara ran kowa da kowa. Allah maɗaukin sarki ya tambaye shi babu kowa da ya rage? Ce eh. Ce kai ma ka kawo naka. To shi yake ɗaukar ran aljanu. Aljanu na mutuwa. Wal insu wal jinnu yamutun. Aljani na mutuwa yanda ɗan adam yake mutuwa. Duk abu mai rai yana mutuwa. Tunda Allah maɗaukin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Kowace, da ɗan adam da aljani, ayan am ne ya game kowa da kowa, duk abu mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Sai ce kuma da gaske ne su jinnu suna yin shekaru ɗaruruwa? Eh, suna yin shekaru ɗaruruwa a zamanin annabawan da suke da shekaru ɗaruruwa. Amma malamai suka ce wa'inda suke a yanzu, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70, su ma haka za su dinga yi. Eh, za a iya samun wanda ya wuce haka. Aljanu suna yin shekara dubbai ma a duniya, shekara dubu kaza, dubu kaza, shekara ɗaruruwa kaza. Sai kaga saurayi a cikin aljani shine mai shekara 300, shine saurayi a ciki kenan. To wasu malamai suka ce a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekarun al'ummarsa, to duk wanda tunda su ma aljanu sun yi imani da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani, suka je har suka yi ma ƴan uwansu wa'azi kamar yadda zo cikin Suratul Ahqaf. To aka ce to tunda su ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, to su ma zai iya yiwa shekarun su din ba zai wuce 70 da zuwa 60 70 ba, amma za su iya wuce haka. Aljanu suna ainihin rayuwa mai tsawo, wanda Allah maɗaukin sarki wasu halittu ne wanda ya halicce su da wuta, wanda kuma mu ba ma ganin su amma su suna ganin mu ko, kamar yadda aya ta zo, innahum yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi shedan da shi da rundunan shi na aljanu su suna ganin ku, Amma ku ba kwa ganin su. To wasu halittu ne wanda akwai su, imani da su kuma wajibi ne ga dukkan wanda yake mai imani. Akwai aljanu, gashi nan sura sukutun da guda Allah madaukin sarki yake ba mu labari lokacin da aka fara wahayi, aka kulla sama, suka je satan ji, suka ji ko ina an kulle, suka ce lalle akwai wani al'amari. To shine aka saukar da suratul jinni. Kuma akwai musulmai a ciki, wa anna minnal muslimuna, akwai salihai a ciki, ce minna salihuna wa minna duna zalik. Akwai salihai, akwai kuma wanda suke ba salihai ba. Duka Allah madaukin sarki ya ba mu labarinsu. To don haka suna yin shekaru da yawa, amma kuma ba lallai ba ne sai sun yi shekaru. Za su iya shekara 70, 60, 70 ɗin Allah madaukin sarki ya ɗauki ransu kamar yadda ɗan adam yake rasuwa, su ma haka za su rasu. Kuma mala'ika guda ne yake ɗaukar rai, wanda Allah madaukin sarki ya wakilta shi, aikin shi kenan. Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum malam, shin ya halatta na bi mai sai da kayan maye sallah? Eh, in ba sha yake yi ba, in ba sha yake yi ba, babu laifi. Babu laifi mai laifi ka bi shi sallah. Kuma amma in ka tabbatar da cewa ga abin da yake yi, ba a ce ka gaya ma mutane ba, kai sai ka daina bin shi in kana da shakka. Kai kadai aka ce kar ka je kana gaya ma mutane kar ku bi wani sallah, to a nan kuma shari'a za ta kama ka. Eh, kai din kai hukuncin ya hau kai, kai da ka sani. Eh, to in dai ba sha yake yi ba, yana ma in zai yi sallah, wanda aya ta hana ko ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kaga haramun ne mutum ya sha abin maye ya zo ya sallah, in ya sallah ba shi da sallah. In haka ne ka tabbatar yana sha, to wannan babu laifi, zaka iya gaya ma mutane. Amma shi saidawa, mai tambaya saidawa ya ce, in yana saidawa to wancan kaba'iran da yake aikatawa daban. Eh, in ka ga yana sallah ka bi shi, a idar da sallah ka tafi abinka. Eh, in kuma ba za ka bi shi ba, kai kar ka bi shi. Amma kar ka ce ma mutane kar ku bi shi sallah, a'a. Eh, wancan laifin da yake yana nan a kan shi, kuma laifin duk wanda ya sha abin mayin yana kan shi. Sai ce akwai abokina mai hali, wato mai kuɗi, na karɓi bashi a wajen shi. Kafin na biya shi sai ya rasu. Lokacin da na sami kuɗin dan na je na ba wa magadan shi, sai na samu wani ya dawo da bashi, amma magadan suka ce ba su yadda da adadin da ya dawo da shi ba, domin yawanci shi mamacin yana ba da bashin kuma yana gaya musu cewa ya ba da bashi, yana gaya musu adadin. Gashi kuma babu wani shaida kamar nawa bashin. Jin hakan ya sa na yi shiru. Daga ƙarshe dai shi wancan an kai shi wurin mahukunta kuma sun tilasta masa biyan kuɗaɗen. Ni kuma na yi shiru. To ya zan yi? Wajibi ka bayar. Ka yi kuskure, ka yi kuskure. Ai dole ka biya su bashi, dole ka biya su bashi. Yasa ake cewa a yi rubutu, a yi rubutu. Yanzu da za ka je wurin mutum ce ka bani bashin kaza, sai ce mu rubuta, sai ka ɗauka ya ɗauke ka mutumin banza, ya ɗauke ka baka da amana. To ga irin shi nan, yanzu ka ci bashin ba a rubuta ba, to kuma ka zo maidawa yanzu kana tunanin cewa kafa 1,000 ne, su ce 5,000 ne. To me yasa ba a rubuta ba? Kuma ƙarshen ta lokacin da zai ce a rubuta, sai ka ce kai wani bashi da imani, kaga bashin ma da zan ansa sai ya rubuta. To shari'a ce ta ce a rubuta. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu, ku rubuta. To wajibi ne, kai kuskure, wajibi ne ka je ka maida wannan kuɗin. Sai a tafi wurin hukuma. Dama al-yaminu ala man ankara ne, albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan hadisi ne kuma ka'ida ce da malamai suke amfani da shi, alƙalai suke amfani da shi a kotu. Idan aka kawo ƙara, shi wanda ya kawo ƙara shi ne zai kawo shaida, shi kuma wanda ake tuhumar shi sai ya rantsuwa in ba shi da shaida. Shine albayyinatu ala almudda'i, wanda ya da'awar abu shi zai kawo shaida. Wal yaminu ala man ankara, wanda ya musu kuma sai ya rantsuwa, sai ya rantsuwa. Sai kai rantsuwa, na rantse ka wane wane kuɗin da ya bani rana kaza da kaza da kaza, adadin shi kaza ne. Shikenan sai alkali ya hukunci a tsakani. Amma wai ka ce saboda kaga wani ya dawo da nashi Wai sun ce ba haka ba ne, adadin shi kaza ne, kai kuma ka ce wai ka ji tsoro. A'a, haƙƙin shi yana nan a kanka, wajibi ne ka mai da wannan haƙƙi din. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Malam, me hukuncin yin filin tsayawan liman a cikin masallaci? Ba a yi asali. Asali ba a yin shi, daga baya aka fara yi. Wai inda liman yake tsayawa nan. Asali in za a gina masallaci babu shi, daga baya aka fara yin shi. Ya ce ya matsayin shi a cikin masallaci? Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi shi ba, bai yi shi ba. Sai abu na biyu ya ce malam, ya batun yin mimbari a filin yin huɗuba ne ko na liman? To ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mimbari ko? Har mun ba da hadisin ma a cikin karatuttuka na baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma wata baiwar Allah, ɗanta kafinta ne, ya ce a mai mimbari da zai dinga hawa yana yin huɗuba, ko kuma in zai ma mutane bayani yana hawa kai. Wannan sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muka ce sunna ne ma a yi shi ya zama yana da matakala uku ko? Yawa. Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi mai albarka, amin. Malam, tambaya na kamar haka: ina hukuncin raba Qur'ani kashi shida ko sama da haka a ba wa mutane su yi sauka don biyan buƙata, kuma wani zai iya kwana 2, wani zai iya fiye da haka kafin a sauke? Allah ya saka da alkhairi. Dama abin da malamai suke magana cewa bai halatta a sauke Qur'ani sama da kwana 3 ba, kamar yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Sai dai kuma babu laifi ga wanda yake koyan karatu ko ga wanda yake karatu ya saba yi, babu laifi in yana yi kullum kullum ko yana sauke ya kwana 1 ko kwana 2 ga wanda yake koyan karatu ko yake haddan Alqur'ani. Amma a tattaru suka ce ba a son a sauke Alqur'ani sama da kwana 3, saboda shi karatun Alqur'ani ana buƙatar natsuwa ne, ana buƙatar natsuwa da tadabburi. In kwanaki ne daban-daban daban, wasu malamai suka ce babu laifi in an yi haka. Dan dama Qur'ani za a iya karanta shi a yi tawassuli da shi, ce ya Allah, saboda wannan ayoyin da muka karanta naka ko Qur'ani da muka karanta, ya Allah muna tawassuli da shi, ya Allah ka ba mu kaza kaza kaza, ko ka biya mana buƙata kaza kaza kaza. Wannan babu laifi in an yi haka din, amma kar a mai da shi kuma ya zama kaman ibada, kaman wani al'ada na mutane wanda za a dinga yi koyaushe. Wannan mai tambaya ke ce assalamu alaikum. Malam, tambaya ta ita ce mutum zai iya ciki ta nafilolinsa na rawatib da shafa'i da wutiri, rako'i 12 da ake yi a wuni? A'a, ba a lissafa da shafa'i da wutiri. A in ka lissafa dole ɗaya zai hau kai. Kaga wancan kuma ruwayoyi ne guda biyu. Akwai malam a ruwayin da ta zo da duk wanda ya yi raka'a 12 Allah maɗaukin sarki zai gina masa gida aljanna. Akwai ruwayin na Aisha da ta zo da raka'a 10. To duk wanda mutum ya samu yayi, ba a irgawa da shafa'i da wutiri a cikinsu. Ba a irgawa da shafa'i da wutiri a cikinsu. Shafa'i da wutiri yana nan daban, su kuma wa'incan suna nan daban. Kaga kafin sallan azahar raka'a 4 kafin azahar, 2 bayan azahar. Sannan la'asar ma baya ciki, la'asar shi falalan shi daban ne. Sai raka'a 2 bayan magariba, kaga in ka hada da wancan zai baka 8. Sai raka'a 2 bayan isha zai baka 10. Sai raka'atul fajri zai baka 12. Wayannan su ne adadin su. Shi na la'asar da ake raka'a 4 kafin la'asar, shi ma akwai falalan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya kiyaye raka'a 4 kafin sallar la'asar, wuta ba za ta shafe shi ba. Wata ruwayan za a gina mushi gida aljanna. To wa'innan na la'asar wasu malamai ba sa lissafa su a cikin sunanin rawatib, saboda su falalansu da ladansu daban yake. Amma wancan wanda ake lissafawa, akwai malaman da suka kawo 4 kafin azahar, 4 bayan azahar, 4 bayan azahar, 4 kafin azahar. Kaga a nan ka samu kusan 8 kenan. To haka ake lissafo su. Wasu kuma suka ce a 4 kafin azahar, 2 bayan azahar sai ya zama 6, wanda wannan shi ya fi shahara. Sai 2 bayan magariba sai ya zama 8, sai 2 bayan isha'i banda shafa'i da wutiri, Sai ya zama 10. Sai raka'atul fajr guda biyu, sai ya zama 12 insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam. To amma shafa'i da wutiri shi daban zaka yi shi, ba za ka lissafa shi a ciki ba. Sai tambaya ta gaba ce, assalamu alaikum malam, ya aiki? Da fatan kowa yana lafiya. Lafiya kalau, alhamdulillah. Ce tambaya na shine, malamanmu ta ce wai a cikin tahiya babu azzakiyatu, shin haka ne? To alhamdulillah, akwai a cikin ruwayoyin akwai ruwayan da babu azzakiyatu, sai dai kuma an samu Sayyidina Umar yana karanta haka din a tahiyan Sayyidina Umar. Tahiyan suna da yawa muka ce ko tahiya suna nan kala daban-daban daban. Akwai ruwayar da ta zo da wannan, amma ruwayar mawqufi ne. Hadisi mawquf shine hadisin da ya tsaya a wurin sahabi. To kuma malamai suka ce yana da hukuncin raf'u, za a ɗaukaka shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da sahabi ne yayi. Daga cikin tahiyoyi akwai suna nan daban-daban daban. A cikin Sifatu Salat na Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah da ya kawo na biyar, ya ce tashahhudu Umar bin Khattab, tahiyan Sayyidina Umar. Ya ce kana radiyallahu anhu yu'allimu an-nasa tashahhuda. Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda a gare shi, ya kasance yana koya ma mutane tahiya, wa huwa alal minbari, har minbari ma yake hawa ya koya musu. Ya ƙulu, yana cewa ƙulu, ku ce, ku karanta attahiyatu lillahi, sai ce azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, assalamu alaika, har zuwa ƙarshe. To kaga akwai ruwayar kenan. Amma duk da haka akwai malaman da suke cewa ba a faɗa. To amma akwai ruwaya, gashi nan ruwayar da ta zo a hadisin Sayyidina Umar cewa lallai yana karantawa ne, kuma Imamul Baihaqi ne ya fitar da hadisin da isnadi wanda yake ingantacce. To don haka in an ce azzakiyatu lillahi babu komai, fassarar shi shine tsarkakakkun abubuwa sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. In an karanta shi a tahiya babu laifi, babu laifi kamar yadda ya zo a tahiyan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Sai akwai tambaya da ban fahimci tambayar ba. Duk wanda ya san ya rubuto tambaya wancan satin bai ji an karanta ba, to ya sake rubutawa. Rubutun nashi ban fahimci me yake nufi ba. Ga shi ya sa date na last week ne. Insha Allah in bai ji tambayan shi ba sai ya sake yin tambaya. Lokaci? To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.